A karon farko Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai sami halartar maulidin ƙasa da aka gabatar a jihar Bauchi ba a wannan shekaran. Bacin tarin shekaru masu ɗimbin yawa shehun yana halartar maulididduka wanda ake gabatarwa, wanda ake kiran shi na ƙasa da ƙasa. Amma a wannan shekarun, saboda shekarunsa sun ja, domin a yanzu haka ana maganar yana da shekara 101 a duniya. Masu sauraro, idan yau ne shiga ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe kafin mu shiga labarin gadan-gadan, sannan ku danna alamun ƙaraura, da zarar mun saki labari zai ishe ku. A yanzu haka dai ana ci gaba da gudanar da bukukuwan murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a sassan duniya gaba ɗaya, inda ake shirya bukukuwa daban-daban a irin wannan rana da ake kiranta da sunan ranar Maulidi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Najeriya dai karan farko wannan babban shehun malamin a cikin shekaru masu tarin yawa, babban malamin musulunci Ɗahiru Bauchi mai shekara 101 a duniya, ya bai samu halartar taron maulidin da aka yi a cikin daren jiya a garin Bauchi ba saboda shekarunsa, amma kuma duk da haka an samu halartar dubban mutane daga cikin gida da kuma wajen Najeriya. A wurin bikin na bana a wannan shekaran an yi gagarumin taro ne domin gudanar da murnar zuwan watan haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma babban shehun malamin dai ya yi addu'a ga dukkanin duniya gaba ɗaya, Allah ya cire mu daga dukkan wani kunci da muke ciki da wani tashin hankali da yake faruwa a sassan duniya gaba ɗaya. Sannan ya yi kira da gwamnati ta jajirce wajen kulawa da al'umma, domin kisan da ake musu abin ya yi yawa. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na Muleka Duniya. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Wannan tasha dai ta nema ɗaukacin musulmai gaba ɗaya barka da wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.